Assalamu alaikum. Masu yi min magana game da issue na KYC ya kamata su gane cewa wannan KYC an ba wa kowa da kowa, mutum biyu ne kacal ba a ba su damar yin KYC ba. Amma domin fahimtar su waye ba a ba wa damar yin KYC ba, kana ɗaya daga ciki, wani ɓangare kake? Ka kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Za a ji link wanda za ka kalli full bidiyo game da dalilin da yasa ba a ba wa waɗannan mutanen guda biyu KYC ba, sannan wani lokaci ne za su iya samun wannan KYC.
Dai kowa da kowa da ke faɗin duniya an ba shi KYC a halin yanzu, sai dai banda sashen mutane kwara biyu kacal. Don haka duk wanda a halin yanzu ya ga ba a ba shi damar yin KYC ba, to dole yana ɗayan mutane biyun nan ne da za a lissafo yanzu. Da haka sai mu karkaɗa mu domin jin a wani sashi muke. Mutum na ɗaya, in ma ya kasance sabbin shigowa ne tafiyar Pi. Idan ya zama na yau mutum ya buɗe account nashi na Pi, to kai tsaye ba zai yiwu daga buɗewarsa kuma a ce a yau kuma ya shiga Pi Browser ya je ya KYC ba. A'a, ba zai yiwu ba har sai ya yi mining na tsawon kwanaki 30 cif, ya zama na ya danna walƙiya ta mining su 30, to sannan ne zai sami damar yin KYC din. Sannan kuma babu buƙatar wai sai kullum ya zama cewa yana mining ne a jere har ya cika kwanaki 30 din sannan zai samu chance din. A'a, ko yana yi yana fashi babu damuwa, ma'ana yau yayi ya gobe ya tsallake ba matsala. Abinda dai ake buƙata, ka samu damar haɗa kwanaki 30 cif wanda kai kana mining ɗinsu. Sannan babu buƙatar sai ya tara wani adadi mai yawan gaske, matuƙar dai ya iya tara wani adadi na Pi da zai zama abin da za a kalla a la'akari da shi, to shi kenan bayan cikar mining ɗin shi na kwanaki 30 ɗin za a bashi KYC ɗinsa, ya yi KYC nashi, sannan daga bisani ya yi migration zuwa mainnet. Yanzu mun ji sashin mutum na farko, sai kuma sashin mutane na biyu. Akwai wasu sashin account na Pi 'yan kaɗan idan aka kwatanta su da sauran account na pioneers. Da halin da ake ciki yanzu, algorithm suka leƙo, suka hango, suka gano cewa akwai yiwuwar account ɗinsu ya kasance a matsayin asusu na ƙarya, ko kuma account ne da suka keta wasu ƙa'idoji, ko kuma karya wata doka wadda ta kasance haramtacciya a tafiyar Pi. To ire-iren waɗannan account ɗin ba su cancanci a ba su damar yin KYC ba. Tambayoyi guda biyu a nan su ne: wa menene algorithm? Na biyu kuma, shin wani irin nau'ikan abubuwa ne za su haifar da algorithm ya iya shinshinar account na mutum har ya manna masa bakin fenti a matsayin account na ƙarya ko kuma wanda ya keta wasu ƙa'idoji da doka? Amsa: algorithm wasu kundin bayanai ne wanda za a iya amfani da su su yi tasiri akan yadda na'ura za ta yi aiki. Bayanai ne an riga da an sanya su a cikin kundin, wanda ita kuma na'ura za ta yi amfani da bayanan da ke cikin kundin domin zartar da hukunci, aiwatarwa, nunayya da sauransu. Misali, a normal rayuwa, mara lafiya ne ya tafi wajen likita domin ya duba shi ya bashi magani. A yayin da likita yake bincike akan mara lafiyar, yana ƙoƙarin alakanta iliminsa na likitanci da yake ƙunshi a cikin kwakwalwarsa da irin yanayin da ya bincika mara lafiyar a kansa. Da zarar ya fahimci abubuwa ko kuma alamomin da maras lafiya yake yi, to kai tsaye zai luluka zuwa kundin kwakwalwarsa domin gano shi wace irin cuta ce idan alamomi kaza da kaza suka bayyana suke alamta cewa ana ɗauke da ita. To yana ganin an samu dacewar hakan akan wani alamomin, shikenan zai ce wane kaza ne yake damunka. Da haka haka misali yake a ɓangaren algorithm. An shirya mata wasu instructions waɗanda na'ura za ta yi amfani da su wajen aiwatar da wani abu ko kuma gano wani abu. Misali, kotun za su ɗora algorithm akan cewa da zarar algorithm ta fahimci Pioneer ya aikata kaza da kaza, to kawai ki damƙo mana shi a matsayin account ɗin shi na ƙarya ne. Wannan dai shine a taƙaice. To tambaya ta biyun shine, waɗanne irin abubuwa ne zai sa ita algorithm ta iya shinshino account ɗinmu na Pi da su har ta iya nuno su a matsayin fake account ko kuma account ɗin da suka keta wata doka? Amsa: kaɗan daga cikin abubuwan da muke da harsashe, wanda kuma ba lallai su zama hakan ba ne, wanda suke haifuwa zuwa ga haddasa algorithm gano su a matsayin fake account, su ne kamar haka. Na ɗaya, idan Pioneer ya kasance mai yawan canje-canjen waya, yau shine a wannan wayar, gobe shine a waccan, kuma kowace idan ya tashi zai yi login account din nasa na Pi a ciki ya ci gaba da mining, ita wayar ya ci gaba da mining ɗinsa.
To wannan zai iya zama abin da algorithm zai iya kama mutum da laifi a kansa. Ko kuma idan ya zamana kana yawan login a wayoyi daban-daban, yau account ɗinka yana wancan wayar, gobe yana waccan, haka da sauransu, to shi ma zai iya zama abin zargi ga algorithm. Kar mu manta, algorithm ba ɗan adam ba ne, na'ura ce. To idan haka ne, za ta iya yin kuskure. Gaba ɗaya kowa yarda wannan ba laifi ba ne. Don mutum ya canza waya ai ba zai zama abin laifi ko karya doka ba, tunda babu inda aka ce idan mutum ya fara a waya ɗaya, ma'ana ka fara mining a waya ɗaya, kuma dole a ce wai a wannan wayar zai dawwama ya karasa mining ɗinsa ba, a'a. Ko kuma dalili zai faru, kana buƙatar kai login a wata wayar ta daban domin aiwatar da wani abu da kai wayarka ba za ta iya aiwatarwa ba da sauransu. To kenan wannan sai ya zama laifi? A'a, ba zai zama ba. Sai abu na biyu, idan ya zama na kasantuwar mutum yana daga cikin ƙasashen da Amurka suka sanya musu takunkumi, duba da cewa a yarjejeniyar tafiya zuwa mainnet ba a yarda ga waɗanda suke cikin irin waɗannan ƙasashen su iya migration na Pi ɗinsu zuwa mainnet ba. Da haka wannan zai zama kana daga cikin waɗannan da ba su cika wata ƙa'ida ba. A don haka sai algorithm ya iya nuna ka a matsayin wanda baka cancanci ka samu KYC ba. Sai abu na uku, akwai ire-iren mutanen da duniya ta lakuta musu bakin fenti a fuska a sakamakon kasancewarsu 'yan ta'adda ko kuma suna aiwatar da wasu muggan laifuka. To don haka idan algorithm ya yi detecting na mutum a ire-iren waɗannan mutanen, KYC ba zai samu a gare shi ba har sai ya tabbatar wa da kotun ba haka al'amarin yake ba. Sai abu na huɗu, amfani da VPN wajen mu'amalantar app na Pi Network. VPN a taƙaice wannan application ne wasu da ake amfani da su domin kamar samun free data haka da sauransu. Masu amfani da shi sun sani. To amfani da shi wajen mu'amalantar application na Pi da sauransu zai iya bayuwa, ba wai ya tabbata ba ne, a'a, zai iya bayuwa wa shi algorithm ya detecting din account din a matsayin fake account. Sai dai kamar yadda na ce a baya, ba lalle hakan ya tabbata ba, ma'ana ba lalle hakan ya tabbata hakan ba ne. Abu na biyar, account din da ya kasance bai zama verified ba, in ma dai Facebook ko lambar waya, ma'ana kai ganganci mutum bai yi verify na Facebook ba ko kuma lambar waya, ko kuma ya zamana ba a sanya mashi security circle ba, kwata-kwata babu security circle, ko kuma ka sanya security circle din da bai cancanta ba, shi ma zai iya zama abin da algorithm zai iya detecting din shi a matsayin fake account. Sai dai wannan akwai sharhi mai zurfi akan wannan batun wanda za mu bidiyo akan haka insha Allah nan da ba daɗewa ba. Abu na shida, wani dalili ya sanya account kwara biyu ko sama da biyu ya zamana suna da wata alaka ta haɗaka da juna wadda take bayyana kamar mutum ɗaya ne misali yake da mallakin account ɗin shi kaɗai, kamar a samu haɗaka da lambar waya, Facebook da sauransu. Wannan shi ma zai iya bayuwa zuwa ga a zargi account na mutum, wato daga ɓangaren algorithm. Abu na bakwai, mutum ya zama na mai yawan caccanza sunan shi, ma'ana na ɓangaren name appeal. Yau kai ne ka je ka gyara, gobe ma ka sake koma, jibi ka je ka jangwali can, gata ka taba can, ka canza yau, gobe ma ka je ka sake gyara, haka da sauransu. To yawan wannan zai iya zama shi ma abin da zai iya ɗarsa wa algorithm wani abu na zargi a kanka. Abu na takwas, cloning, ma'ana haɗa mining na account fiye da ƙwara ɗaya a cikin waya ƙwara ɗaya da sauran abubuwan da suka shafi cloning. Shi ma wannan zai iya zama abin da na'ura za ta kalle shi ta yi la'akari da shi a matsayin mutum yana ƙoƙarin yin almundahana ne a tafiyar ta mining Pi. Shi ma wannan akwai bayanai masu yawa a ƙarƙashinsa. Wannan shi ne a taƙaice. Sai dai duka waɗannan bayanan da aka lissafo, akwai waɗanda aikata su ko rashin aikata su babu laifi a cikinsa, sai dai aiwatar da su ɗin ne zai bayu ga mutum ya shiga cikin zargi, ma'ana ta ɓangaren algorithm ya zargi account ɗinka yana da a matsayin na bogi ko kuma kana ƙoƙarin karya wata doka, wanda kotun ɗin sun san da hakan za ta faru, ma'ana sun san algorithm zai iya kama ka da laifin da baka aikata ba. A don haka kotun suka ce idan irin waɗannan masu account ɗin da algorithm ya nuna su a matsayin account na bogi suna tunanin cewa akwai kuskuren abin da algorithm ya bayyana a kansu, to menene mafita a gare su wanda irin wannan abin ta faru gare shi?
Amsa: Qotom suka ce mafita ga waɗannan shine ya kamata su gabatar da username ɗinsu da wasu dalilan da za su saba da abin da algorithm yake tunani akan mutum. Za su cike fam ne ta hanyar shiga wannan link ɗin, su sanya username ɗinsu da sauran bayanai da aka buƙata.